Idan ana dara ana fidda uwa. Babban malaminmu a Sheikh Hafiz Muhammad Awwal Hafiz shine main speaker mu. Idan muka saurare shi muka gama, mun kira babanmu ambasadan Mali ya zo ya gode mai, ya gode ma kowa gaba daya. Shi mu saurari su hafizan nan mai ke tare da su, su karanta mana Kur'ani, shikenan mun gama. Sheikh Muhammad Awwal Hafiz, tafaddal mashkura wa jazakallahu khaira, kana da minti 30.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق فأحصاهم عددا. أشهد أنه الإله الحق، من عبده رشد، ومن أعرض عنه عاش عيشة ضنكا، وسيحشره ربه يوم القيامة أعمى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، معلم الناس الخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya kai wannan zama mai albarka, daukakakkiyan zama, wanda in dai na rate daraja ziyara da nike yi a wannan kasa, shi ina ga kamar wannan zama in bai zamo shi ne na farko ba, ta cikin uku bai wucewa. Allah ya ma zaman albarka, ya yi ya kara. Duk inda mahaddata suka yi yawa, ta akwai alheri. Bala'i kenan za tunkude shi yasa suka hadu. Ta shi sa Allah ya sa mu ga haka. Na biyu, ina ainihin gode ma manya da suka halarci wannan wuri, domin ba Malam Habib da danginsa suka girmama ba, innama sun girmama Ubangijin Malam Habib ne da danginsa. Hadisi ya zo, Albani ya hassana shi, ya ce, "Inna min ijlalillahi subhanahu wa ta'ala," na ga cikin alaman girmama da daukaka Ubangijin Allah madaukacin sarki, ka girmama hamilal Qur'anil Karim. Wanda ya haddace Kur'ani, in ka girmama shi, Allah shi ka girmama. Da ya yi duniyansa ya kare, kamar da ku kuka tara kudinku kuka kare, she kuka rasa gane inda za ku aje shi, she dai bank kamar Stanbic Bank, Ecobank, Commercial Bank. Da Allah ya gama duniyan shi kaf, she ga ba abin da zai tafiyar da duniyansa, albashin ba zai yi fushi da wayan da ke ciki ba, she in ya ba su Kur'ani. She ya saranta Kur'ani wanda yake ba irinta a duniyan jiya wala na yau, kuma ba irinta hal ana da kasa. She ya saukar da ita. Inda ya saukar da ita kuma a duniyansa, da inda yake wurinsa Lauhil Mahfuz ne, wuri ne mai daraja, ya fi aljanna daraja. Karshen tika-tik kenan. Shi yasa da ya zo da Kur'ani duniya, she ya nemi duniya kuma na shi ma zai je da Kur'ani ya aje. Allah da kansa, na so a saurare ni bayin Allah. Ya nemi inda zai je aje Kur'ani, don girman duniya da kiyama gaba da yana cikin Kur'ani. Kan ka san haka, duk wanda ya girma duka da Kur'ani ne. Doko kan ki go Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai fi kowa ba, she sabida Kur'ani da Allah ya bashi. Ashe indin Kur'ani ya sa Annabi ya fi kowa, ashe Kur'ani ba karamin abu bane. Jibrilu alaihi salatu wassalam cikin mala'iku shi ba kowa bane, ya zama mai daraja ne sabida Kur'ani da ya sauko da shi. Shi yasa musulunci ba ta fi addinai da Allah ya yi duka ba, sabida Kur'ani da ya zo a ciki. Watan azumi ba ta fi kowane wata daraja ba, sabida daren Lailatul Qadr da aka saukar da Kur'ani ciki. To shi yasa Allah da kansa ya ce ba halitta, babu, in ji shi, Babu a duniyan Allah, kowa ya kai a wurinsa mai daraja irin mahaddacin Kur'ani ba shi. Ashe waɗanga mutane da kuka taru nan, ba ku taru ba sai dai don Kur'ani. Ba batun Malam Habib ba, wala ainihin yayanninsa da kanninsa, ko waɗanga da ke zaune, domin firim ne kurum na mutane. Amma Kur'anin nan da ke tare da su, Allah ya ce, "Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin lazina utul ilm." Ya ce, "Ayoyina ne ni Allah, ban san inda zan sa shi in samu kwanciyar hankali ba, she zukatan wayanda ni na ba su ilimi, she na bara, she na sa Kur'ani ciki." Shi sa nan Allah ya kiri mahaddacin Kur'ani mai ilimi. In dai mai ilimi shine Allah, ya ce bai ba mu da yawa ba she kadan, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Bai kuma ce ma wani ya nemi wani abu wurinsa ba, hakkan annabawa. Ka dubi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karshen daraja da Allah zai ba mutum shine a ce kai annabi ne. In an kiraye ka annabi, to Allah ya kare karrama ka, babu girma irin wannan ba shi. Allah ya bar muka fahimci a harshen manzon Allah ya ce duk wani ba annabi, ran da ya mutu da likafani da aka mamaye shi aka bisa shi kasa, likafanin da jikinsa da huskansa kasa ba zai canye shi ba har a kiyama. Yau da za a tone manzon alaihi salatu wassalam, za a same shi kamar yana bacci ne. Komin shi cap, ko gashinsa guda ba zai bace ba. Haka za a same shi har da annabawa duka. To amma tare da wannan, bayin Allah, ashe annabci babban abu ne. She ba ce ma annabi nemi annabci ba, ba ce mai nemi sarauta ba. She Allah ya ce, amma annabin ka tashi neman abu wurina, ba abin da ke duniya da za ka nemi kai ilimi. Wa qul, ka ce mani Allah, zidni ilma. Allah kara min ilimi. Ilimi ita abin da zai bi mutum duniya, ya bi ka kabari, ya bi ka gaban Allah, har a kai kiyama ma Allah na hisabi, yana jaji tsakanin mutane. She kirawo mai wazi, mai ilimin unguwanku, she zo ce, me kake cewa game da wannan? Allah na magana da mutum don ya sabe shi. Thumma yawmal qiyamati yukhzihim. Ranan kiyama Allah zai kunyatar da wayanda suka yi kin ji a duniya. Bayan ya kunyatar da su ya kare, yana cikin hisabi, she ka ga malamai masu wazi waɗanda Allah ya ba su ilimin tsoronsa, she su ce ma Allah, ai waɗanga mutane haka ne, mun kiraye su, mun yi kaza, mun yi kaza, ba su ji ba. Kaga ilimi ya yi amfani duniya, ya yi amfani kabari, ya yi amfani har gaban Allah. Ashe wanda zai zo kotu, jaji na magana, ya yi maganan jaji har jaji ya yi shiru. Bayan ya gama magana, sa'an nan jaji ya ci gaba da magana, ashe ba ƙaramin mutum ba ne, ya yi dismiss ma zama. To haka ani malami da ya ba samu ilimi ta tsoron Allah. Yasa Allah ya ce ma annabi, "Qul, ka ce, zidni ilma," Allah ka kara min ilimi. To shi yasa kun girmama Ubangijin Allah ne, kamar da Albani hassana wannan hadisi. To Allah, ina rokanka ka girmama waɗanga mutane da ainihin suka girmama ka, ya kai Allah. In ba ka ba waɗanga yara kanana, ai ba su isa su tada waɗanga manya ba. Sun yi kadan. A wannan lokaci, bayan jiya jiya aka sha ruwa, ba ma kare cin sallah ba, suna zaman gida su karbi gaisuwa, wanda mutane yau Lahadi sun je gidajensu ba su. Ashe sun daraja girman waɗanga yara ba komar ba ne, saboda zukatansu akwai Alkur'anin Allah yana boye a wurin, yasa suke ma wannan Kur'ani girma. To Allah ya kara muku girma. Wannan nukta na farko kenan. Nukta na biyu, kan in kai zuwa ga yaran, shine akwai abinda in dai ya tabbata duniya, to ka tabbatar duniyanka ya ginu da kyau, gida ya ginu da kyau, kudi ya anin zubu a gidanka, lafiya ya tabbata a gidanka. Sa'an nan banda wannan, Allah ya kuma kara maka yawancin shekaru. Wannan ababa guda biyu, tara malaman duniya duka, na farko da na biyu, ka ba su ainihin arzikinka duka, ka ce su roki maka Allah har da annabawa, Allah ya kara maka shekara. In dai wani ya yi wannan abin, shi bai bar an yi masa addu'a ba, to Allah ya kara ma shi shekaru da arziki da wadata da kwanciyar hankali, ya fi kai da ka tara limamai har da na Makka suka yi maka. Waɗannan ababa guda biyu ina son a lura da shi. Shi yasa na ga zaman ga ya ban sha'awa. Don lokacin da malamina, Malam Habibullah, ya kiraye ni, ina cikin masallaci kamar daren karshe kenan, mun ga ko an ga wata ko ba za a gani ba. Sai batunsa, Ya ce Kur'anin nan da kanninka uku suka haddacen za a karama su. Asali muna neman wannan ba mu samu ba. Sha aka ce gashi, ai she mu guduwan koreje don mu zo mu yi wannan, domin la'alla daga nan an fara yi kenan. Shi so mahaddatan Kur'ani su samu karfin haddan Kur'ani har su kare lafiya. Shi sa na gudo da karfi, na ce dole shi na zo. In ba ka ba, ya'lamullah, jiya muna aiki, na gama aikin ƙunkare kusan bayan lisha. Na kai gida kusan 10, amma tare da shi mun zo nan tare da ku. Su bi da darajan da ke tare da yaran ga. In mun bi su da gaskiya, to Allah ya ba mu darajan da ba mu taba zata shi a duniya ba. Al'ummar musulmai, wannan ababa guda biyu, ka ji su. Na farko, silatul rahim, sadar da zumunta. Wallahi, lamarin zuri'a na Songhai yana burge ni. Ba su da karaman taro, da manyansu da kananansu, in an ce ga mu, she su ce mun zo. Wannan sadar da zumunta ne. Ina tune Lahadi da ya wuce irin haka, muna wurin Malam Abdulmalik daga can Kasuwan Garba. Kur'ani yake saukewa. Amma manya da suka hansa wannan kira, wallahi ba ku bi ni bashin rantsuwa ba, duk wani kabila da wannan ke ciki, she kabilan ya mallaki duniya, ko kuna so ko ba ku so. Kabilan she ta mallaki duniya. Ku duba Gawo, sun mallaki Afirka na yamma, na nufi West Africa. Don ilimi gaba daya daga nan ne aka yo kabilu kanana kanana, kowa da bi nashi ta addinin Allah. Rikici ne ya zo da su don su kara yalwa. Da rikicin ya zo da su, she suka kama mutanen da za mu yake su don duniyan nan, me yasa ba za mu yake su don addini ba? She Allah ya sa suka kai inda suka kai, kuma za su wuce wurin. Mai yasa? Domin in ka doki ka kiyasta sauran danji, da yake ina magana nan, akwai mutane kan Nima Online over 10 to 15,000 zaka suna duba mu live, yasa nake wanga magana. Kabilu ne daban-daban. Amma kan da in an kira 'yan Songhai kan abu suke hansawan, daidaikun kabilu ba haka ba ne sam, kuma bai da kyau. Ko ba ma kabila ba, na kai gaba in baka labari, danjintaka, arrahim awil qaraba qisman, guda biyu ne. Akwai qaraba amma, danjintaka, zumunta amma na gaba mu gama gari. Sa'an nan akwai khas, kebabbiya. Amma ita ta hada ni da malamina Malam Habib, da malamina Malamai Abdallah, da waɗanda yake suka rage, na waɗanda ke kusa da wanda ke nisa. Shine kullu man yarbutuka bi la ilaha illallah fa huwa qarib. Duk wanda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya hada kai da shi, wallahi danjinka ne har ai kiyama. In ka yi wasi da shi, Allah ya yi wasi da ka. In baka damu da musulmi da ke Kumashi ba, Allah bai damu da ka ba. In baka damu da na China ba, Allah bai damu da ka ba. Man lam yahtammu bi amril muslimina falaysa minhum. In baka damu da lamarin musulmai ba, kamar abin da ke faruwa a Palestine, she ka ja bakinka shiru. Kai ne ga kudi baka bayarwa, ga jiragen sama kana yawo duniya, baka bayar ko da yayyafin asuwata a yi musu, amma kana yayyafin ainihin kudade kana ba 'yan kwallon kafa. Wallahi Allah ba zai damu da ka ba har ai kiyama. Ina tune ina sai Kumashi a wata rana, wani ƙato mai arziki, Allah ya gafarta masa, a Kumashi, mummuni musulmi, ya yanka ma Hearts of Oak jirgin sama kaf. A lokacin jirgin sama na da wuya ba kamar yau ba. Ya charter ne flight. Ya ce a ajiye mota, shi ya biya don su zo su yi kwallon kafa, shakiye su yi dariya. Amma na tambaye shi, da lokacin ina yaro, da na dan kawo girma, wayo ma yaron ne, amma da na dan kawo girma na tambaye shi. She na ce, kana tuni haka? Ya ce, eh, ina tuni. Na ce, me ka musanya wannan laifi da shi? She ga sise. Na ce, ka yi kokari ka tara marayu ka duba su, ko ka gina masallaci. In ba haka ba, kai ka manta me na nan cikin littafin Allah. Don a lokacin ina tuni dalan da ya biya na don su hau jirgin sama, a zo a sauke su, su buga kwallo, su kuma kare su wuce, yana sai arna na ba shi daraja. To kaga ire-iren waɗanga ababa, in bai dame ka cikin musulunci da wannan salo ba, ba ka yi riba ba. Shi yasa bayan Allah, ka ku manta kan wannan karaba na ani amma. Sai Ubangijin Allah ya ce, Annabi, ka gaya musu wajibci da ke kaina da kanka kan mu sadar da wannan karaba. Da farkon musulunci zafi ne. Annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ya zo jiya, ba cin gado tsakanin yaya da kane, umma da diya da wane ne. A'a, tsakanin ni da Malam Habibu, Malam Abubakar, Malam Abdallah, in ya mutu she a raba gado a bani, ba ba matan shi, ba ba diyan shi.
Don a nuna maka muhimmancin karaba ta amma na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A lokacin musulunci bai kawo karfi ba sam. Shi yasa da yake musulunci bai kawo karfi ba, ana cin gado ne na musulmi da musulmi. Da musulunci ya kawo karfi, arziki ya fara zuwa, an gama Uhud, aka gama Badar, aka gama Ahzab, shi Allah ya soko da aya na karshe ta Anfal. Karshe Allah ya ce wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'd. Yanzu tsakanin kai da ni mu ci gadon nan, ni Allah na dauke. Amma yanzu gado ya koma tsakanin mata da miji, miji da da, da da baba, a rarraba shi kamar da ni Allah na raba, shi sauko da shi. Ashe tun da an yi haka, batun musulmi da musulmi wurin Allah ba karamin abu bai. Ya kamata mu rike shi. To cikin wannan ababa guda shidan, she Annabi ya ce wajibi ne idan musulmi ya kiraye ka zuwa ga lamarinsa ka hansa kira. Ya ce fa'ajibuhu. Wannan fa'un nan dole ne kuma na gaugawa. Matukar ba abu zai hana ka ba, matukar lafiyanka lau, to ka hansa masa kira. Ina tuno wani kira da muka hadu nan, bayin Allah masu darajar ga za su nan aka yi asari kan su kai Accra, amma kaga bai hana su zuwa ba, dan muna bayan su. Kaga wannan na nuna cewa an kiraye su ne a gaugawa, sa'annan suka hansa kuma a gaugawa. To wannan shine anin dangintaka. Na'am. To shi mu ko muka yi a yau, wuri ta yi kyau, an cika da motoci da fili. To wannan mun nuna lalle kan Ubangijin Allah na son mu, mu ma muna son sa. To shi sa bisa kan wannan ba zan kawo guda shidan ba saboda lokaci kata kwace. Amma al'umman musulmai, mafi girman ciki bayan wannan shi zan sai kai, sa'an nan in koma bisa kan abin da zai magana a kai, shine ainihin ziyaran marasa lafiya a cikinmu. Ina cikin ainihin wajibin ni da kai. Ya kai in kana saye a inda za a yi jana'izan musulmi, she ka ji musulmi na tambaya, "Ah, na gan shi ya jima wo." Na ma'anan magana, bi ma'ana ya kamata da ya tun mutu ya dade. Ah, ba ma'anan magana kenan ba. Ya kamata da ya tun mutu ya dade. Bi ma'ana baka damu da shi ba. Sallah da muke kuma amfanin shi kenan. In liman bai gan shi ba yau, gobe a bi shi. Ka bi ni in bi ka, in san ka ka san ni. Ciwo ne ya fi karfinka, in magance ka. In arziki ne in baka. In a doke ka ne a kaunin in je da ka. Amma yanzu oho, tsakanin musulmi da musulmi, salamu alaikum wa rahmatullah, an kare. Ya ci, ya sha, ya yi lafiya, me ke damunsa? Oho, an bar shi da matansa da yaransa, ana nika shi kadai a daki kan bala'i, la'alla don ba kudi ko don ba lafiya, kullum ya yi, wato akwai liman kenan, akwai ladan kenan, wato ni ne mai taimakon nan, an manta ni ne staffs masallaci, an manta ni ne sai fanka, an manta ni ne kaza. Wallahi bala'i ne ka kai Allah da ladanka, kana ga ka kai aljanna, shi ka gona abu daban. Wa bada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Za ku ga kiyama wurin Allah abinda ba ku zata ba. Ban nufin masallaci kadai, kamar da shugaba kenan shi da ma'aikatansa a gidan ainihin ambasadarin shi, she yana nan da ma'aikata, bai damu da mai gadi ba, bai damu da mai duban kofa ba, mai bude mai kofa, ya zo bai zo ba, oho, dama wani ya replacing shi. To Allah ya tambaye ka game da shi, haka mu dukanmu. Wannan shine abin da ya fi karfi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa kan wannan ya ce Allah ya kira bawansa bayan an gama da ka, za ka depart zuwa aljanna. Sha Allah ya ce zo nan, she ka zo. Sha Allah ya ce abdi, ya kai bawana, maridtu falam tazurni. Ni Allahnka da na halice ka ni kadai, na baka ilimi, na daukaka ka da sarauta da wadata da lafiyan jiki, basta komi na baka, amma da ni na yi ciwo ba ka yi min ziyara ba, ba ka zo ka duba lafiya na ba. She bawa ya ce ma Allah, a'a Allah, atamrad wa anta rabbul alamin? Kai Allah ka yi ciwo kuwa, alhalin kai ne ubangijin duniya duka. Allah ya ce eh. Ama marida fulan, shin wani da kai da shi ke sallah a masallaci ko a gida tare bai yi ciwo ba? Sai ka ce eh, ya yi ciwo, ina da labari. Ka yi masa ziyara? Sai ka ce a'a. Sai Allah ya ce law zurtahu lawajadtani inda. Da ka yi masa ziyara, wallahi da ka ga ni Allah da ina zaune wurin da ni kai ma ziyara. Ashe bayin Allah ya kamata mu kula. Wannan ababen da shi manyan jiya suka mamaye duniya da musulunci, da shi muke zaman lafiya yau, amma yau duka ya lalace. Musulmi na damuwa da arne wurin fatinsa, arne wurin ball, Arne, wurin duniyanci, amma bai damu da dan uwansa musulmi ba. Me zaka ce ma Allah? Alhalin Allah na ce maka Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, shi ce mana me? Ashidda alal kuffar, bisa kan suwa kuma ruhama'u bainahum, amma tsakaninsu akwai tausayawa, akwai rahma. Wallahi ko da abokinka ne matanka ke fitinansa, ya kamata ka yi fama da za ka yi ta bar fitinan, don in ba ta yi ba Allah tambaye ka. Don shi ya yi nashi ya kasa, yana bukatan sanadi, taimako ta waje. Haka kuma dansa ya yi fama ya kasa, ya kamata ka sa masa hannu. Don muna sayan ga kuna ganin mu ba productin babanninmu kadai ba ne, sun yi kadan. Wallahi mutane suka taimaka muka zama mutane. Mutane in za mu kididdiga su, ko ban manta da wani ba, akwai Malam Musa Azariya, malam na san shi, ga gidansa ga Azariya, ya taimaka na fitan hankali wurin haddan Kur'ani. Kai press iron ya shiga gida wurin babana shi ya sayi television, wanda ce radio, fanka, duk shi ke sai mana, ana ta musabaka ana rabawa. Ba inda zai gamu da ka tun da sunan ka mahaddacin Kur'ani, wani kobo takufade shi ya baka, kuma wannan ka karbe shi ka iya ka ja shi ya kai wata. Bawan Allah haka suka yi, ya mutu ya tafi, za shi shekara 30 kenan da mutuwa. Amma ina maganan ga har wa yau gidan na sai dam, gidan bai fadi ba. Arzikinsa na sai dam, bai fadi ba. Mata biyu ya bari, da kowanne kuma da yara, amma yaran biyun nan sun hada suna rike da shago dai suna aiki kamar da dama babansu yake. Ashe in dai ka kiyaye Allah kana da rai, Allah ya kiyaye ka bayan baka. Wa kana abuhuma saliha. Shi yasa bayin Allah bai yi mu zauna lafiya in dai ba mun kula da kanmu da kanmu ba. Tsakaninka da Allah, wani sallan azafar, wani la'asar, wani magaruba, wani hajji, wani azumi, wani duk wani abin da kake duka, ayoyi 130 kadai ne Allah ya magana a kai. Sauran 140 something na aya, almost 14% na Qur'ani duka batun ni da kai Allah ya yi. Amma batun bauta 4% kadai. 4% kadai. Amma shi ka damu muku muku, ka tashi za ni tabligh, za ni 40 days, za ni 100 days, ta 200 days. In dai kai da matanka ba lafiya, ka ga bala'i cikin kabari. Ka je ko ina, kai da ummanka ba lafiya, ka ga bala'i. Shi yasa al'umman musulmai ya kamata mu gano dama Allah mai zai da azaban mu. Ai ba ya ce mu bautace shi ya samu wahala bane. Bautan ya bari in yayi mana magana mu ji don mu zauna lafiya. Wannan shine abin da Allah ke nema. Shi yasa a kokarta daga nan hadisi kan wannan. Bayan wannan, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya fita za shi ziyarar mai ciwo, fa huwa fi kharasatil janna. Shi sahabbai suka tambaye shi, ma huwa kharasatil janna? Shi Annabi ya ce musu, kharasatil janna shijaruha wa thimaruha. Wai in ka fita za ka ziyarar mai ciwo, kana cikin gonannaki ne da bishiyoyi da inuwan aljanna. Abinda Annabi ya ce ma sahabbansa kenan, wai in za ka ana baka lada, ana kankara maka laifi, in kana zuwa kuma ana doke maka, ana baka lada a kai. Shi yasa lada can, laifi daga nan. Ziyarar mai ciwo. Amma wanga sunna ya mutu. Ina tuni Adam Baba rahimahullah, ko da na kasa kasan shi, na kasa kasan almajirinsa, da sai an tuna masa kamar sau 100 zai gane shi. In yayi ciwo haka ke tara al'umma a je hospital. Shi yasa da yayi ciwo ya shiga hospitalin Kumashi, kowa ya san kamar babban mutumin nan ya zo. Mutuwansa, daktan da kanta ta san babban mutum ya mutu. Arna na kai masa ziyara, la azumi wala wani, akwai groovies muna tune, in azumi ya zo mota mota, sikiri sikiri. Mai yasa? Don abin da yake ma 'yan wayensa musulmai ya yi alfani har ya shafi arna. Shi sa al'ummar musulmai mu kula da wannan don mu kare lafiya. Na zan ba ku albishiri kan wannan, amma mu ratiya shi. Nasiha na zai koma kaina da anin kannina da yarana da suka haddace Kur'ani. Al'ummar musulmai, da ban so in yi ba, don Malam Abdallah ya tabo maganganu masu zafi wanda sun bibi inda nake so har ya wuce gona da iri. Da ya fara shi ce ikhlasi. Ikhlasi yana da amata mai girma, yana karewa bisa kan iyaye ne. Wanda ya haddace Kur'ani, in ka yi wasa da ummanka da babanka, wani kibiya, wani ei, wani nagaji, haba, to tun daga wannan rana kai da Kur'aninka duka zero. Iyaye da kuke ganin su, su a komar. Bar duniyan ga duka kowa ya so ka. Har da His Excellency Nana Akufo-Addo, kai da shi ke cin abinci, in manka ta ce tir, gaskiya sunanka zero. Kai ba kowa ba ne. Amma bari kowa ya ki ka a duniya, she in manka ta ce alhamdulillah. In manka ta ce eh, To shikenan, wallahi addu'ansu da tanadinsu duka zai je banza ne, domin bukatanka ya biya tun da ummanka na maka addu'a. Shi yasa ni ban mantawa, in dai ka ce za ka gira ni mu te, in dai na wurin ummana ne, to tafi ka bari da ita, don addu'anta ya yawa. Ka gaji da jira, sai dai ka yi hakuri. Kana wasa MTN kan dai kan phone ne, ya kare da kudi, a ce maka sauran 1% har a ce ba koma. Kuma abin ya bar magana tana cikin addu'a. To shi sa wannan na nuna cewa albarka in dai mun samu to wurin ne. Da ni da kanni nawa in dai mun samu wurin ne. Shi sa wallahi ku yi wasa da iyayenku. Shi sa ku dubi darajar da Allah ke son ya nuna muku kan iyayenku. Ya ce babban amfani na haddan Kur'ani shine ku sa ma iyayenku hulla. Bi ma'ana sun fi ku daraja kenan. Shine ku wadata su da farin ciki ran da kowa ya rikice. Za a tashi kiyama kowa na zuwa gaba haka straight. Amma ku kada kuna yawo ko ina left and right. Sai mala'iku da aljanai da mutane, zarumai da sarakai, su wane ne kuma ba su firgita irin firgitan kowa? Ya ce mu ne mahaddatan Kur'ani. To shi yasa mu yi me? Ya ce muna neman iyayenmu ne mu sa musu hulla su fita cikin wannan wahala. An sa maka fulla ba sa ma wando. An sa ma fulla ba riga. Ashe kan danka ya sa maka fullan daga kabari ka fito, Allah tun sa maka tufafi don alfarman Kur'ani da yaron ka ya samu. An dai da babanka da ummanka aka fara, ashe bai kamata ka rena su ba. Da dama da suka lalace wurin Kur'ani farkon abin da ke ne, shi sa ikhlasi wurin ne, don ikhlasi ta bauta ne kuma bai yi a yi bauta shi da Allah. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, shi ce wa bil walidaini ihsana. Ka yi bauta, iyaye kuma ka kyautata musu, bai taba rabuwa a Kur'ani. Waɗannan ababa guda uku na farkon su kenan. Manzo da Allah, bai yi ka so Allah shi ka so manzon Allah, bai yi ka so manzon Allah shi ka so kai. Allah da kansa ya ce annabi gaya musu, in ni Allah suke so to su so ka, bukata ya biya. In sun so ka an kama lafiya. Na uku, zakka da sallah ba su rabuwa. Bai yi ka fi ko sallah kuma ana batun 'yan zakka sai kana ce mu ba masu kudi bane, kuma kana da moto ka siyi, kana ciki. Babur burbur da shi nake nufi na China ka siyi, ka biya zakka. Don ya fi 3000, 2800 Ghana, ka shiga cikin masu fidda zakka Ghana. Shi yasa a sa hankali. Bai yi a rabe tsakaninsu. Al'umman musulmai mu bar wurin mu dawo. Bayan ikhlasi, sai in koma zuwa ga zance ta biyu, wanda shi ke karye mu yanzu. Yanzu da muka soma tashi, aka soma mai da mu mahaddata, sai ga sunanmu ya canza gaba daya saboda Kur'ani. Tun ranar farko da ka ba da sallah sha fara kiran ka malam. Tun baka sa hankali ba inda zaka hallaka kenan. Inda zaka hallaka kenan. Don baka kare karba ba, ya kamata ka receive ilimin alal aqal ka ba shekara 30 kana karban ilimi. Kana karban ilimi, in ka receive bayan 30 ka kare, in ka zo nan zaka bayar kowane lungu an san lalle wannan Allah ya bashi Kur'ani. Amma ba haka ba, da yawa sun lalace cikin mahaddatan Kur'ani tun daga magabatanmu da waɗanda muka yi daidai da su ba komar ba, don da aka fara ce musu malamai, shi kenan. Ko sallah ya zo in ba shi zai bayar ba, bai sallah. Tarawihi ba shi masallaci, in ya kai kanshi ya shigo. In ya kare kuma kun neme shi safun farko ya fara zuwa baya, kwar kwar kwar, kan ka duba ya fita. Sunanka condemn. Ba ka san me kake ciki ba. Bautanku ya kamata ya bambanta da na kowa. Wallahi ban boye muku, kanina Okasha ya fi ni son Allah da bautan Allah. Yana bautan Allah ne, ni ga ina yi tunani ban ganewa. Shi ya kai shi inda ya kai ga. Ina gina gida ban kare ba, ya bar mu inda muke cikin zango, ya zo zauna cikin gidan ba kowa don bauta da muraja. Ya bar nan za shi Amerika, turanci zan kashe ka bai ji. Amma yanzu wa zai gwada mai turanci? Sai dai jara ma 'yan turancin turancinsu. Bauta kenan. To amma akwai wanda ya fi Ukasha ilimi, shine Laftan Sharafuddin. Shine babba sannan Sharaf Ukasha. Amma da yake bautan wan ya fi wan, kaga ana ta jin wan, wanga an yi shiru kaman ba shi. Bauta babban abu ne, kuma na gaya masa kullum, bautan Allah shine abin da ke kare kowa. Yanzu kai da falafalin balle waɗanga smartphone sun ga da ke hannunku, hallaka ne. Sayyi'atin da sadakatin jariyati da sayyi'atin jariyati ne. In kuka yi watsi da su don kun fi mu sanin su. Ai Malam Habib ya yi sa'a, ya yi aure da sauri, ya haife ku da sauri, da kun bitin shi har hankalin shi tashi.
Kamar da wasu ke haifa jikokinsu, inda irin shi ne da ga bala'i. Akwai yariyar mu kanana nan uku da suka saura, baba na iya daga kudi ya je zai fita kudi cikin phone shi, sai ce a, ina kudin ga ya bi ne? Ya tsaro na ta surutu, mutanen ga suna sata min kudi. Ce a, yaranka ne kurum, su suna zama ne, sai su transfer kudi su sa ma phone su, sai su ba shi phone shi. Ran da aka gaya mai wannan ya yi fushi, na ce ba laifinsu ba, laifinka ne. Da ka haifi Malam Adnan nan, sai ka bar haifuwa. Amma tun da ka gangaro har mu da ka duka mun haifi wasu, to sun beating ka don jikokinka ne. Don dai diyana babba da kanuwa na na karshe su yi daya, ai jikan shi ne mana. To su ke beating shi nan. Shi yasa ranar da aka ba shi phone irin wannan, shi ce na 123. Kun san phone shi 123 ko? Yau shi aka kawo wannan gashi ba 123 kai. Ina tuni Malam Adam, malami wayo daga can Kumasi, malamai na sun san shi, malami mu duka. Na ajiye mota ko ni itace da mudirin mu ke zama mudirin idara, da na ajiye mota wurin nan Maxima Nissan, she na bar wurin, amma da zan na ba da shafi. An zo ana neman a yi faki, na direba ko bai iya ba, malam ya ce mu ne direbobi, shi aka kira shi, ya zo gidigidi, she tada mota, inda ya tada sai saura zaune. Malam taimana, o lorin nan ba 123. Na ce, da na zance malam da an bar 123 yanzu daga D, she P, she N, she R. Ya ce me suke nuna? Ce to ka je karatun wannan kuma. Kaga zamanin haka take canzawa. Shi yasa zamanin ku ne na zuwa. Irin wahalan da 'yan farko suka yi wurin Kur'ani, ku kun ji daɗi. Kadan ciki kuka fara ganin nan. A fito Turai ba lokaci wai sai an yi muku party. A tara waɗanga mutane, a mu ba mu gane shi ba. To wanda ke baya zuwa ya fi haka. To wuraren nan ko ba ku sa hankali ba, gurur zai shigo kenan. Shi ga ka saura hanya, baka kai inda zaka ba. Shi yasa bautan Allah shine babban abin da zai taimaka muku da ku guji maganan banza da jin music, bala'i kenan. Na uku, kun gan su ku kuna da sauki kan wayansu wanda ya iya karatun Kur'ani duka, in bai karanta daga Bakara zuwa Nas ba, in ji Abdullah dan Abbas, wai faqad hajara al-Qur'an. Ya bar Kur'ani. To tunda ka bar Kur'ani, Kur'ani kuma ya barka. Malamanmu nan nake ce mu yi kokari. Wallahi ko ni tubi kamar Central Region yake fitowa ko muna itikafi da shi. Kowane shekara ya tuba ne, ya koyi alifun bawun har tun da na fara itikafi da shi kamar zani shekara 6 ke ga takriban. Kowane shekara shi ya soke Kur'ani kuma tuba ne. Kuma ya manyanta, ya ba shekara 50 baya sannan tuba, amma yana karanta Kur'ani kowane shekara kwana 10 da ya riga shigo, she ka ja fara alhamdulillahi, yana karewa alif lam mim, kana ji shi da kalmomin suna bugawa, amma wallahi ba kare azumi she ka ja kai minal jinnati wan nas. Yana kaiwa kuma kai wasa kai magana da shi ya cize ka, don yana zama ne zaman kuka da hawaye, ya yi addu'a, bai son wani ya kusance shi. Bayan Allah ba kabara ba ne, in dai tuba kenan ya yi. Kai an haife ka ciki, kakanka, kakan kakanka su ne, kuma ba kai karantawa ba, wallahi boninka kiyama. Domin da manyancinka ka fito kauye ka zo Takoradi, har ka koyi aiki ana kiranka master. Ashe shi dai za ka yi ka koyi Kur'ani a kira ka liman. Ka ku bar bin Malam Habibu kuna bin shi kurum haka, a'a, ya kamata ana bin shi ana karban karatu. Allah sa a kare lafiya. Na karshe cikin bala'in zamanin ga da ya zo, shine yawo yawon sauke-sauken Kur'ani. Shi ke bata mana mahaddatan Kur'ani. Babban bala'i ne. Kana wasa da masu guntayen kudaden nan, wallahi sun batar da ka. Wani barawo ne, wani ma cocaine ne, wani mata ne zai je zina ana bin sa, she ce kai zo ka sauke mai Kur'ani, kai kuma mai katon kwadai, she ku gudo ka zo nan ka sauke, can ka sauke, nan ka sauke. Ku karanta ayan nan da ke cikin Suratul Hud, na ba ku aya 15, man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim fiha. Wannan aya ishe ku. Allah ya yi kaulasa guda biyar bisa kan mahaddacin Kur'ani da ke yawo yake sauke-sauken Kur'ani. Hallaka ne. Hanyoyi nan da ake bi a bari. Mun hadu daga can Tamale kan azumi da sati, dakatira ne daban-daban za su yi ma almajirinmu dai munakasha na master degree da zai yi, ya kare je PhD. Daga wurin she na tambaye su, yanzu sauke-sauken Kur'ani ya yawa, balle Ankaranmu ya zama amalil yad kuma bai da asali. Yaya za yi? Ina aje maganan gaba da shi Doktor Tamim, Allah yarhamu.
She doko wanga aya, ga su Dr. Abdulrazak, ga Dr. Bashir, ga Dr. Ahmad Jibo, ga Dr. Abdurrabbin Nabi, ga Dr., ga su nan dai. Gaba da ce duk wani malami da yi wasa, she wanga ayan ga daure shi ya jefa shi jahannama. Ya ce ban ce muku ku je ku karanta Bida'in Nas fil Qur'ani na Bin Baz, a'a, wanga aya kada ya ishe ka. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Sha Allah ya ce mana me? Ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Don duk abin da ake doka a nemi Qur'an, a nemi kiyama da shi, in ka doki ka nemi duniya, Allah ya ce to kiyama baka da komai she wuta. Laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kun je kun sauke ma mutane Qur'ani da bukatan su bai biya ba, sai suka mai da Qur'ani man ka bi shi buƙata bai biya. Sai suka je wurin boka, sai bukatan su ya biya, sai suka rena Qur'ani. Ku ka sa su wannan. Suna ce mana ai yanzu Qur'ani saukan shi na bai taimako, gara ka je wurin turu, gara ka je kaza, shikenan. Barayin ciki kuma yanzu masu kudin ake bi. Wallahi kai Qur'anin ka da za su sauke maka she dindin Kaba. Kuma gaskiya mai kudi ya ware kudi, shi ma condemn guda, ya yanka tikiti, a je a zauna wa an je gindin Kaba, sai a yanka, ana zaune ana sauke mai Qur'ani, laka ake kwaba maka. Aikin banza, amilatun nasiba. Talakawa na nan, marayu an mutu an bari mata, ba su san ya za su yi ba da yara da yawa. Ga ta nan kyakkyawiya kamar ita ta kanta, amma don yara uku, yara hudu, yara biyar, ba mai aurenta. Kuna gani ba ku tausaya musu, ku duba su, kun doki kuna ba barayin malamai, wasu na soke muku Qur'ani, jahannama suke soke muku. Ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Na farko kenan. Allah ce wa habita ma sana'u fiha, sai ce wa batilun ma kanu ya'malun. Ka duba inda Allah ke tafiya da maganganunsa, ka san abin ya dame shi. Ku ku sa hankali. Asali abin nan aka samo shi Sudan, Cameroon, Chad, Nigeria su suka kirkiro shi, bai da asali. Gardawa ne, kun san su. Waɗanda suka haddace Qur'ani ba su san ma'anar shi ba, su suka kawo shi, bai kai shekara 200 ba. Annabi kuma za shekara 500 kenan da mutuwa. Ashe 1000 years, 1200 years duka dai mutu ba shi. Jiya jiyan ga nawa ka kawo kuma kwadai. Kwadai. Je ka duba su, malaman da ke zuwa, in an doki Qur'ani sha a sa 10 cedi, wato juzu'i daya 10 cedi. Allah ka rena Allah. Allah kuma ya gwada maka. In ka je inda akwai kudi, juzu'i daya 50 Ghana. Na je wuraren ga mai gidana da mata ta zo, inda na sauka a Accra, mai gidana yana da anin danjintaka da tsofin shugaban kasa da John Dramani Mahama. Muka je wurin ma ziyara, muna kai wurin da muka bullo ma yau shi kenan wa soke Qur'ani. Na suka bullo da Qur'ani gashi nan zuwa an aje kap. Na ce a soke Qur'ani, ce ai wanga aiki ba mu kare shi cikin 48 hours. Soke Qur'ani ba karamin aiki bane. Shikenan yan a buga kudin suka buga ni suka yi, sai na ce to bari doki nawa. Wallahi da na ga Qur'ani ina ta karantawa, ina ta karantawa, ni ban samu page 2 ba. Wanda ni da kaina da ban iya Qur'ani ba na fi shi, shi ya gama juz'i guda. Sai ban gane ba me yasa ina ta tafiya, ina ta wahala. Wato ni ban kare juz'i na daya ba, da ilimi na ne, takhassusi na ne, abinda na koya kenan, amma su sun kare juz'i biyar biyar. Da na kusa kai karshe na ga 50 Ghana, sai na gane, oh, ashe asirin kenan. Shi yasa in ya gama da biyu akwai 150 Ghana. Wayyo, condemn. Ayoyin Allah da aka ce harafi daya ya fi duniya da abin da ke ciki, kai 50 Ghana ya sa ka yi ma Qur'ani naql dakl, kaman ana daka abu a cikin abin daki, kaf kaf ka gama, baka jin komi she karshen aya, kaman zuma na cikin gidansu kuda. Wallahi hallaka ne. Wallahi hallaka ne al'ummar musulmai. Shi yasa wannan shine gaba da zan kare magana na da shi a bisa ga kanku. To abin da ku duka za ku samu, da mu duka za mu samu, ina son in gaya mana, Allah ba abin a ji tsoron shi bane. Wallahi, kowane tausayin ummanka ke da shi, Annabi ya fi ummanka tausayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ummanka da babanka tausayi. Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, aw ra'ufur rahim. Aje shi jefe. To tare da tausayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tausayin Ubangijin Allah ya fi adadin ababa da za ka iya kidayewa da wanda ba ka kidayewa yawa. Allah ya fi Annabi, ya fi duk wani mai tausayi duka tausayi. To in dai Allah haka ne, ba wani abu bane tsakaninka da Allah, ba big deal bane. Allah tsakaninka da shi, yi abin da yake so, kaka yi abin da kai kake so, ka zama mumini. Simple thing ne, ba wani wahala ba. Wani ayoyi da ba da kaka yi wahala. Abin da kai kake so nan, normally bai da kyau, don kai da kanka cuta ne gare ka. Ai wallahi ina zo nan ga, inda na samu a ce kowane mace in hau, na yi aure. Wahalan aure, fitina.
Wanga azaba, wallahi shan hau ina hawa irin na akuya, in hau in sauka, buƙata biya, in yi gaba, ban ganin ta kuma she kiyama. Nan ne akwai sauki, abin da rai ke so kenan, amma caca ne. Allah bai son wannan. Doko ta ka kawo ta, in ta ce kunne na kai ne, ido kai ne, ciki kai ne, kafa, ko ina ta ce kai ne, sai ka gane value rayuwa, ya so hankalin ka dinga bugawa, domin kai mai hankali ne ba dabba ba. Yasa Allah ya ba mu wannan. To shi yasa abin da Allah ke so tsakaninmu da shi ne mu dinga yin abin da shi Allah ke so, ba abin da mu muke so ba. Kuma abin da Allah ke so shine lafiyan jiki da lafiyan rai da lafiyanmu kuma da saukinmu. Inda ma da shine wahalanmu, da wannan wani abu daban ne, amma saukinmu ne. To tun da saukinmu ne, ya kamata mu dinga yin abin da yake so. To in dai kai abin da yake so, bari in gaya maka, wallahi, kaga kabari, ramin nan, Allah ya fi duniya dadi. Wallahi kaga Flagstaff House bai kai kabari dadi ba. Can White House a America bai kai kabari dadi ba, amma sai in ka je a sa'a. In ka je a sa'a, ai kabarinka karancin shin nan ya fi Ghana duka girma. Balle kuma haddatan Kur'ani. Kullum ku da wani spiritual dadi ne wanda hankali bai iya abbara. Duba ka samu kamar misali 24 ko Jack Bauer kana duba, kun san su ko? A television ka sa kana duba, ko ka shiga Google ka duba wani abin ga movie kana duba. Dadin da kake jin nan bacin ka ke shiga. A'a, amma sai ka ji dadin har sallah ya wuce. Wani ma ji dadin duban movie har jirgi ya tai ya bar shi. Ko ba haka ba? To wannan dadin spiritual ne. To wanda za ka ji shi cikin kabari ya fi wannan. Ashe cikin kabari akwai dadi. Kuma wallahi Allah bai da ban tsoro haka. In ka ga Allah ya baka tsoro, to dama baka son sa ne, ba kai abin da yake so ba. Amma ku dubi aya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Me Allah ya ce? Tatanazzalu alaihim. Duba tanazzul. In Nana Akufo-Addo president na wucewa, me kuke gani? Motoci vop, vop. Tun baka son sarauta, sai ka ce, "Oh, ka sarauta fa." Sai ya yi dadi. A, yana dadi ba ya yi dadi ba ne. Kai bai kai ka ba ne sai ka ce ya yi dadi. Akwai dadi. Sai kana tambayan kanka, wato wanga motocin ga duka mutum guda. La'alla ma suna wuce wanga duka, za su je ne kurum su je su gira shi, shi bai tashi ma kwana ba tukun. Motocin sai ka je president wa hawa, a yana Accra zaune. In sun kai Kumasi, sai ga jirgi ya tara, ta sai sauka, sai a doko shi kuma wuce. In ya kara kuma suna ta wahala hanya, ku kuna ta surutu, 'yan moto na gajiya, sun yi zufa, ana buga ruwa, kana jin dadin convoy nan. To ran da za ka mutu, in dai ka yi abin da Allah ke so ba abin da kai kake so ba, convoy da za su kai ka kiyama, tatanazzalu alaihimul mala'ika. Mala'iku ke saukowa, sun fi convoy duniya duka yawa. Za su escort ranka kai kadai, su je da ka su sa kabari su ba Allah. Kai karamin mutum ne. To me yasa za ji tsoron shi? Wallahi Allah ba abin a ji tsoro bane. In ka ji tsoron shi, dama kai condemn ne. Abin a so shi ne, kuma bai ba mu musulunci ba sai dai don ya tausaya mana. Bai ba mu musulunci ba sai don ya ba mu aljanna. Bai yi. Ai ba mu roke shi ba. Mun tashi mun samu kanmu musulmai. Ba mu je mun saya ba. Ba mu je course shi ba. Ashe yana son mu ne sai ya ba mu musulunci. Shi yasa da ya ba mu musulunci, ba mu roke shi ba. Mun roke shi aljanna kiya. Kalla. Wallahi Allah ba wannan sarki bane. Ya ba mu sosai, to aje shi jefe. Baya ce tatanazzalu alaihim malaika, ce alla khawfun alaihim. Kada ku ji tsoro. Babu tsoro. Tsoron me? Mutuwan nan, don kaga mala'ika, akwai kaza, haka ne. Ai ko allura da ake soke ka don ka samu lafiyan gabarin jaundice da malaria, bai da zafi. Ba kudin ka ka biya ba. Ka ce a kafa maka ko? Amma ka yaka, amma ka san bayan shi akwai sauki. To irin wannan alluran shine gawanka, ranka da za karbi ka ji shi. Ina fata na gano, don dama an lassaka shi ne ai. Shi yasa in za kware shi ka ji shi. Shi na Annabi ya ce, "Inna lil maut la sakarat." Amma kai mutuwanka dadi ne. Don convoy da zaka gani, da mala'iku da zaka gani, ba ku ji Umar bin Abdul Aziz ba, inda ya tashi mutuwa, yana kwance haka shi ce, "Marhaban bi wujuhin laysat bi wujuhi insin." Maraba da wasu husake da nake gani, ba irin huskan mutane ba, kuma yana dariya, da dariyan ya je kiyama. Shin ba mutuwa ne? Akwai su. Ashe wannan Allah na gaya mana, shi Ubangijin Allah, in dai kai da shi kun kare lafiya, mala'iku sun sauko. Cikin abin da za su gaya maka, la khawfun alaihim, kaka ji tsoron mutuwa. Kaga wanga magana ko wurin ciwo in ka ji shi, sai ka ji dadi. In an yi ma mutuwa ka ji an yi maka magana haka, sai ka ji dadi. Amma ba yi ma ba, sai kara maka zafi. Shi yasa mala'ikan da zai karbi ranka, wai kaka ji tsoron mutuwa, za ka hutu ne, ka ji tsoro kuma. Shi yasa za ka ji shi ne pap, Kamar wucewan albarki ya gama. Ta bayan wannan, kaka ji tsoron mutuwa, sa'an nan da abin da ke bayan mutuwa, almautu wa ma ba'da, kaka ji tsoron shi. She ya sai wurin, la'alla kai kana da bene gidan bisa, uku na nan, biyu na Ankara, 10 na Mali. Shi san ka tuna da nan kuma, na bar wan duka. Sha Allah ya ce wala hum yahzanuna, kuma kaka damu da wannan, domin an baka torchlighting light kadan na abin da ke gidanka, she ka manta da tun daga matanka hal arzikinka hal komar. Faifayin aljanna kurum za ka ga wuce da shaka wiyu, sha tambaye ka ko ni dadi, ya ce a bare wannan ba wani dadi kuma. Su ci duniyansu, su doki wani sarautansu, wani arzikinsu, wani gidajensu, wani matansu, o su aure abinsu. Kai waɗanda ka gani nan ya wadatar da ka. Kaga wannan ayan ga ana ce mai am, gama garin mutane duka kun shiga ciki, sarakai, attajirai, kowa. Shi sa ku bar tsoron Allah, tsoro kaman za ka kadu, a'a, in dai ka ajiye abu mai kyau to ba tsoro. Yasa Annabi ce ma Uthman, kana zuwa ka sha ruwa a wurin mu. Shi yasa an zo kashin ka, ka kare a bar su su yi maka abin da za su yi. Haka ku ya faru. To mu komo kanku mahaddata. Allah ya ce mana a Fatir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Waɗanga mutum uku kenan. Allah ya sa ku zamo na karshe. Amma malaman tafsiri, in ka je mutawwalat, suka ce in dai Allah ya da thumma awrathna, sa'an nan muka gadar da alkitab, littafin mu musu Allah, ga wayannan da suka zo bayan mun halakar da 'yan farko. Su ne suwa? Waɗanda muka zabe su, muka ba su Kur'ani a kai. Ku kenan. Amma cikin ku mutum uku ne. Na farko zalimun li nafsi, ga Kur'ani amma ya zalunci kansa. Allah kiyamu da wannan. Wa minhum muqtasid, ka gane shi ya ji daɗi yana daki, in yayi muraja, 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 she bude wani Lucky Dube da wani abin ga, she wani girza kai kadan kurum, she haka. Kaga ya taba kidi, ya taba abin nan. To su ma suna nan karatu. Taba kidi, taba karatu. Ya dan taba. Yana nan ya ce ba na ji reggae nan ban na muzakaran nan bai samun shiga. She dan biciki kadan. Ko a barin jan duba Patlas nan, ya kamata yau a duba shi. Ko a barin je in duba ball nan, ya Real Madrid da waɗanga za su kare. Kaga waɗanga duka muqtasid ne. Ka taba nan wata rana, ka tabo daga nan. To amma akwai waɗanda yake su mala'iku na kishinsu, annabawa na kishinsu. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, sabiqun bil khairati bi idhnillah. Tsantseni gare su, sun fi kowa morewa. Ba can ka more ba, ka more. Dama na gaya mutane, in kun ganni cikin mota, to inda kudi na kai kenan. Amma kudi na kai in sai plane, ban zuwa Takoradi da jirgin sama na kuka ji na gwa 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 gwa, na kai nan kenan. Da zan tambayi liman ne, an zauna aka ce eh, to shin taso Accra. In zo in sauka, don in kai kudi more, don duniya naka ne. Naka ne, ba na kowa ba, haka Qur'ani ya ce mana. Shi sa duk wani bala'i na abin a ji daɗi kana ciki, kaka shakkan shi. Amma ka aje Allah ma'ajinsa. Dama nasibi ne na duniya aka ce ka kamanta gwargwado, amma da yawan nan ya zamo can kiyama. Babban magana malam da ya burge ni, ku bar kanninku, ba ma kanninku ba, wannan ba magana yana gashi, mai sunan shi, kaman yana nema bane. A wannan dole ne haka Allah ya tilasti ne, latubayyinunnahu linnas. Dole ne, wajibin tika tik tik, tunda an baka banza, ke maka bayar. Dole ne ka yi kokari in ka duba haka, ka ga mutum 10, 30, 40 sun haddace Kur'ani karkashinka, amma baka samu makadi banza. Shi yasa bayan Allah, naku na zo da waɗanga ne. In ka je mutawwalat, malamai suka ce hatta azzalimi na farko, zalimun li nafsihi. Da zu malam ya ja mana hadisi, Malam Yahya jazahullahu khair. Malamai sun doki wannan hadisi da wanga aya, sun yi gwagwarmaya, an yi karatu na fita hankali a kai. Amma bari in baka kadan don ba lokacin shi ne nan ba. Sun ce mana hatta azzalimin, tunda Qur'an na zuciyansa, shi ma dan aljanna ne. Ka ji ko? Azzalimin nan shi ma dan aljanna. Aka tambaye su me yasa, suka ce da ayan ne kare shi, Allah ya ce jannat. Jannati adinin yadkhulunaha, su kenan jam, su uku ne. Sai Allah ya ce jannat, ya ce jannatan. To da muqtasid da sabiq sha fite zalimun li nafsi, amma a'a, Allah ya ce jannat. Da zalunci da za ka yi ma kanka, tun da Kur'ani na tare da ka, tauhidi na tare da ka, ko ka leka jahannama an baka tsoro ne ka fito. Ashe kun samu garanti. Shi yasa Bature ce ka karantar da yaronka Kur'ani, Then Kur'ani kuma ya ba shi komi. Shi yasa Malam Habib da sauran anin danji, waɗanga yaran ga da kuka ba su Kur'ani, yanzu ku je ku kwana ku huta, kun zabi musu abokan kwarai. Ku da a kama, a ba yaran ku ba ne, wasu daban ne. In ka ji lorin 'yan sanda na sare ana neman wani barawo, a'a, kaka leko ta kurma, ci gaba da kwana, don naka ba shi ba ne. Amma dan ba Kur'ani komi ya iya yi. Shi yasa nan da malamai suka ce jannati adni yadkhulunaha yuhallawna fiha, wanga damirin nan da ke zuwan nan, malamai suka ce mana tabbas tunda Allah ya baka dama ka sa Kur'ani kanka, ba zai saka wuta ba. Ko ya ka lalace, shi ya saka aljanna. Ashe lalle abin nema ne. To al'ummar musulmai, akwai yara kuma guda hudu sun haddace cikin danji nawa za su karu kan waɗanga su yi bakwai. Amma waɗannan nan ba su gama muraja'a ba. Ko muraja'a shine a koma a nika ya niku ya zauna. In ba samu wannan ba, hawaye dubara ne. To shine babban abu. Da su na magana ce irin su mu daidaikun malamai da ba mu haddace ba, in ba mu karanta Kur'ani wata ba, mun nisanci Kur'ani. Amma ku in ba kai kun sai ko Kur'ani cikin bakwai daya ba, kun nisanci Kur'ani 1 week. Don asali ka karanta shi kowane rana juzu'i daya. Ina tune lokacin da muka kare haddan Kur'ani 94 da 93, 94 dai, da Malam Tariq Suwaidan, Tariq abin nan na Egypt ya zo ya mana muraja'a don a karrama mu da shahada. Kwana 3 muka yi muraja'a da shi, 3 days. Ya ji ma kowa kuma tun Bakara har Nas. Yana karanta ma ni ka karanta ka gaji, yana zo yana duban ka, ya ji ya koma, ya ji ya koma, kuma yana ji mana kuma tare da muna muraja'a. In an gama maka, in ka je ka kama juzu'in sakiya, kana fama kan a gama na wani an kuma kawo ka. Ashe wannan na nunawa alwaqtu idza daqat ittasa'at wa idza ittasa'at daqat. Lokaci kana mallaka Allah ya baka, in ya zo a kunci Allah ya ba mutum iko yana iya expanding shi. In ya zo kuma yana nan a yalwa, mutum na iya wawanci har ya wawantar da lokaci. Shi yasa duka kowanne mutum na iya yin komai a ciki. Kai muraja'an Kur'ani tun Bakara har Nas rana daya, ka karanta kaf, ba wani wahala ba ne. In kana son wannan, dubanka da WhatsApp ya ishe ka. Da muna ganin ce Usman na karanta Kur'ani rana daya, Annabi na karanta rabin Kur'ani cikin dare, yana kaza, shi muna kaman karya ne. Amma da phone ya zo da WhatsApp, mun tabbatar kaman gaskiya ne. Duk wani minti da za ka duba WhatsApp kan ka kare ka kashe, ya fi minti 20. Minti 20 nan kuma duka ya iya baka Kur'ani sama ga juzu'i 2. Ashe malam bai da wani wuya. To shi sa bayin Allah, na tsawaita zance, amma a yafe mini. Abin yana da ban sha'awa ne, kuma farin ciki ne. Ya kai inda ya kai, kuma ya kamata in ji daɗi, in ga kaman abin da mu muka yi fama mu samu, ba mu samu ba, kanninmu da yaranmu sun fara samu. Lalle abin ya soma sakewa. Nan zan ce ma babanni, in ba ka bari yaronka ya je ya haddace ba, yaronka ya yi wahala ya bautaci waɗanga ya fi kan da kai ka bautaci malaminka. Shi sa maza ka tura shi je haddace Kur'ani. In ba ka ba ya zamo boy boy malamai, ya gaji kuma kai ka sa. Shi sa yanzu sauki ne. Allah ya yassare shi wanda bai so. Shi sa iyayenmu, don ka kubuta kai baka yi ba, kaka ce babanka ne bai sa ka ba. A'a, ya yi nashi gwargwado. Kai ka yi kokari ka bar danka ya yi. Da a ce Allah bai baka da ba, akwai dan mutane. Cikin halakat muna da wani kalma muna ce mutafawwiqin ko mutafawwiqun, suna nan sama sama ga kowa. Kokarin yaro na kai, kana neman abin da za ka yi ya kai ka kwace shi wurin iyayen shi. Domin ba ka kwace shi ba, ba samun riba. Baban kuma ya rena wannan abin don yana ga ba tuwo wurin. Bai ga wanda ya iya yi Kur'ani ya yi mota ba, ya yi gida ba, ya yi kaza. Shi sa na kana waste mai time, gara ya je ball marance ko ya je studies Asabar da Lahadi. Shi yasa ya kamata mu da muke da iko kadan nan, mu zo wurin malamai mu ce a sar mini yaro daga nan mahaddaci. Kun ga su Sudaisi da kuke ganin su da manyan malamai, wanda ya sababiya suka haddace Kur'ani mutumin Yaman ne, Balarabe ne. Ya yi kudi ne na fita hankali tun bai yi aure ba. Ya ce, Allah da ka bani ainihin diya bayan aure, farko abin da zan yi, yaron ya je bisa ya zo kasa, shi ya haddace Kur'ani. Ya doki alkawali tsakanin shi da Allah, da Allah ya zamo gwanin sarki, ya ce, to yaron ma ban baka. Mu ga ko dai ka yi. Shi yasa kullum yana ta fitinan malumma. Shi gam da irin malami mai ilimi ba abid ba. Akwai bambanci. Akwai 'yan bauta. Kun gansu sun kama da malamai, ba malamai bane, sun su sa ka wuta yanzu gano, ya condemn ka. Sannan akwai malamai, kana gansu kamar wasu gidadawa ka, amma su ne malaman.
Don ku gane bambanci tsakanin wannan da wannan, kuna da labarin mutumin da ya kashe mutum 99 ko? She je neman tuba, she je ga wani mai bautan Allah muku muku, ya ce, "Ha, malam," ya ce, "Na'am, labbaika." "Na kashe mutum 99, in na tuba ka?" "Oh, mu su kuda ma muka kashe muke faman neman istighfarin ga. Wallahi su Allah ba su yafewa." Kaga irin imanin tabligi kenan. Ya kuma kore shi. She ce, "To shikenan, bari a cika da kai." Pap, she sallame shi 100. To cikin tafiya she ga wani malami, ba ka gan shi da alaman bauta, amma ilimin na nan. She tambaye shi, "Mutum 99 na kara ɗaya yayi 100, akwai tuba?" Ya ce, "Da kyau." Ya ce, "A'a, ba ni labari. Can wai babu." Ya ce, "Ai wancan shi mai bauta ne, mu ne malamin. Allah na karban tuba, yaghfiru zunuba jami'a, duka kadanta da kai, ba ma jami'an ba. Kaga kumfan teku, zabadun nan, Allah ya ce bari laifinka duka irin shi ne naka, in ka zo ka tuba shi ya yafe ma." Shi yasa ba abin da ya gagari Allah. Ta shi sa daga nan nike ba ni da kai labari, kamar ba abin da ya kai wannan daraja. Na tsawaita magana, da na son kai magana wani wuri, amma ya kara karuwa. Ku gafarta mana, a yi kokari in ya so a fidda yara cikin jahilcin nan na Qur'ani, don yaran hankalinsu ne yanzu wallahi ya yi girma ya fi na jiya. Jiya ni kai kake wahala ya sa ka kasa, amma in dai ka ajiye yaro bisa kan hanya, da yardan Allah zai haddace. In ba ku dubi yaro da ke nan, karamin yaro, amma Qur'ani na kansa. Akwai wadanda ba su kai su ba, suna da Qur'ani a kai. Nan ga muka zo gabanin azumi, makafu ma bai gani, malam ya ba shi Qur'ani ya haddace. To ina ga masu ido? Allah ya ma rayuwa albarka, ya biya maku duka bukatunku, ya sa a kare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.